Sunna ne dan sha aza hannu na farko za a ɗauko shi a shahi huska da shi kaɗai. Kuma ko da an shahi hannuwan da shi duka aka yi gudan yayi.
Na'am.
Amma sake wato a sake aza hannuwa dan a shahi hannuwa, to shi ma sunna ne.
Na'am. Wa taqdimul yumna ala al-yusra.
Da gabatar da dama bisa hagu.
Sunnatun.
Wanda shi ma sunna ne, wanda aka ce manzo Allah ya ajibu tayamun.
Na'am.
Duk komi na manzo Allah to in zai yi to dama yake gabatarwa, ko da tahiya ce an tahi tsaye ko to sai to gaba wajen tahiya kar a fara gabatar da hagu.
Wa tartibu.
War tartibu da jerantawa.
Sunnatun.
Wato sunna ne kenan a fara shafar fuska, sannan a yo ga hannu na dama, sannan a zo ga hannu na hagu, to wannan jerantawa sunna ne.
Wa takhlilul asabi'i sunnatun.
Da tsatsefewar yatsu, idan aka kawo nan aka zo nan to sai a yi haka a tsatsefe su.
Na'am. Sunnatun.
Sunna ne.
Intaha sunanu tayammumi.
Wato sunnonin taimama sun ƙare.
Babun fi fara'idil gusuli.
Babi a cikin farillan wanka to.
Wa amma na'am.
Ba bai kawo mustahabai ba kenan ko bakin daga farilla da sunna ya tsaya.
Na'am.
Yawwa. To shine ita dai taimama yadda ake yin ta, in an ka dafa aka shahi fuska duka, duk inda ƙwarin idanu suke nan duka a shawa, aka ɗauko wannan yadda malamai suka ce na biyu inda a sha hannuwa haka ake yi. To da yatsu ake farawa, amma sai a ɗage wanga yatsa babba da wanga, su ba su taɓawa, sai a yi haka a taho. In an ka zo nan to in za a koma su ke rihe nan wa'anga biyu ɗin. Yawwa. Kuma an ka zo ga wanga shi ma haka nan. Yawwa. Sai an zo nan wurin komawa ne su ne ke shahe nan. Yawwa.
Babun fi fara'idil gusuli.